Jama'a barka da zuwa Makullin Gida. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode. Yau za mu ci gaba da littafin mu na 'Yar Bariki. Za mu ci gaba ne daga inda muka tsaya. Haɗuwarsu ta farko a night club ne. Kebi yana zaune da abokinsa Nas, bai jima ba da isowa wajen ba ya hau kallon gayan wajen domin ganin ta inda zai samu wacce ta yi mishi. Shi kam a farko ya raina matan Kano, ganin su yake ba su da wani wayewa na a zo a gani. A wannan ya sa ya fi shegantakarsa a Abuja. Maza da mata ne kowannensu babu mai shigar kirki, ga kiɗan da ke tashi tamkar zai fasa wajen. Rawa suke yi marar kyawun gani, a gefe kuwa wasu ne zaune suna iskance-iskancensu ba su damu da idon mutane ba. Cikin nishaɗi da ya tsiyaye barasarsa da niyyar kwankwaɗa, yana niyyar kaiwa bakinsa ne ya hango ta zaune cikin shigar ƙananan kaya, kamar sauran matan wajen. Ta ci ado har ta gaji ga haɗuwa. Ta ci ado har ta gaji da haɗuwa, shisha take ta sha a hankali, tamkar Bafulatana, saboda hasken fatarta mai kama da madara, ga wani ɗan iskan rigar da ke jikinta wanda bai rufe komai nata ba kasancewarta shara-shara. Nas ya lura da hankalin abokinsa ba tare da shi, hakan ya sa shi juyawa don ganin abin da yake kallo. Murmushi ya yi kafin ya juyo ya taimaka wajen tura kofin hannunsa bakin Kebi, sai lokacin Kebi ya san ya lura tunani. Nas ya gyaɗa mashi kai haɗi da ɗaga gira. Baby Taslim sunanta, kaf babes da ke nan gurin babu wacce za ta nuna mata komai a halitta. In gaya maka tana ji da kanta, ga ta da class, ba kowane guy take mu'amala da shi ba. Kada ka kuskura ka tunkare ta domin ba ƙaramin aikinta ba ne ba ta dizga ka a gaban kowa ko a wajen nan. Kebi ya yi murmushi ya sanya hannu ya ƙara kwantar da sumar kanshi. That's my girl, haka nake son mace. Sha kuruminka kai kallo. Nas yana ƙoƙarin dakatar da shi, sai dai tuni shi kuma ya miƙe ya nufi inda Baby ke zaune. Wannan ya sa Nas tsayawa kallon ikon Allah tare da fargabar irin wulaƙancin da za a yi wa abokinsa. Kebi yana zuwa ya nemi kujerar da ke fuskantar Baby ya zauna. Bai ce komai ba sai kallonta yake yi, ita ma sai kallon shi ɗaya ta mai da kanta ga abin da take. Murmushi ya yi kafin ya riƙo shishar haɗe da hannunta, sannan ya sanya ta ɗagowa a fusace tana duban shi, sai dai tunda Baby take a rayuwarta ba ta taɓa cin karo da wanda dubansa ya sanyaya jikinta ba sai Kebi. Ta yi maƙwas ba ta iya hana shi abin da ke niyyar aikatawa ba. Riƙe da hannunta ya zuƙi shishar kafin ya ɗago ya dube ta. Ta kau da fuskarta, ba ta fahimci yanayin ba sakamakon ba ta ɗaura fuska ba, kuma ba ta saki ba. Ta janye hannunta ta miƙe ta yi hanyar fita. A sannu take tafiya har ta kawo titi, sai dai wayan ba motoci, gashi nan Manal ba ta gama shagalinta balle saurayinta ya maido su gida. Hon ta ji ana yi mata, ba ta kalli motar ba sai da ta iso daf da ita. Ya faka ya fito, ta saci kallon shi, shi ne dai. Ya buɗe mata mazaunai kusa da direban yana mai mata nuni a ladabce cikin murmushi. Ba girman ki ba ne ba ranki ya daɗe a ganki war haka a tsakiyar titi kin rasa abin hawa. Idan ba damuwa ki zo ki shiga motata, duk da na san matsayinki ya wuce ki hau wannan jagwal ɗita. Ta dubi motar, babbar harka ce ƙwarai, Range Rover, sai ma ya ɓata dariya. Wannan ya sanya ta murmusawa. La haula tun ka ƙara kashe. Kebi ya sanya hannunsa a kan murfin motar yana duban ta cike da murmushi, jinsa yake duk babu laka a jikinsa, har ya fidda rai ba za ta shiga ba, sai ga mamakinsa ya ga ta shiga ta zauna. Cikin jin daɗin ya rufe motar ya shiga ya zauna, sai lokacin da ya dube ta bayan ya matso daf da ita, murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Fatan zan samu rakiya gidana." Ta juyo ta dube shi, numfashinsu na bugun juna, ta kau da kanta tana murmushi. Wannan ya ba shi tabbacin amincewarta. Da gudu ya ja motar, baka jin komai sai kiɗa da ke tashi ga sanyin AC. Tun daga wannan ranar Kebi da Baby suka ɗinkewa ba ta wasa ba. Su kansu su Manal sun yi mamakin inda Baby ta samo haɗaɗɗen guy har haka. Ƙarshe har gida ya sanya aka gyara masu. Kuɗin kuwa da yake aikawa Baby abun ya zo ya ɓaci. Ga sauran manyan da take harka da su, ga kuma ba a bar su ba a baya wajen cika mata account. Ƙarshe Kebi ya hana ta mu'amala da kowanne a cewar shi, shi kaɗai ya isa ya ɗauki mata nauyi komai. Baby murmushi kawai ta yi, ta bi shi a hakan, sai dai kuma abin da bai sani ba, duk sadda ya sa ƙafa ya koma Abuja babu irin tsiyar da bata shukawa da manemanta. Mota kyauta ya bata, wasu lokutan idan ta ga dama ko da baya gari za ta je gidansa ta hau ta fita da motar da take so, babu wanda yake cewa uffan cikin ma'aikata. Sannan matsayinta a wajen ogansu sai dai su yi ta gulmammakinsu tare da roƙawa mai gidansu shiryar Allah. Ta gama komai na tarar mijinta, ta gyara gidanta da jikinta, jiran dawowarsa kawai take. Tana cikin sanya wa ɗiyarsa Nasrin ribbon a jelar kitsonta ta ji shigowar motar mai gidan. Nasrin ta ƙwace kanta daga wajen maminta ta yi wajen a guje. "Daddy oyoyo, Daddy oyoyo." Haka ta yi ta faɗi har ta kai ga jikin motarsa. Ya fito daga ɗiyarsa cak yana sumbatar kumatunta da goshinta cike da farin ciki ganinta. "Babyn Daddy oyoyo, I miss you so much." Tana ta dariya. Haka suka shiga ciki. Ta ajiye Nasirin daidai lokacin Yasmin ta ƙaraso tana duban mijinta cike da so da ƙauna. Sai dai fa a sanyaye take sanin da ta yi waccan zuwan nashi bai wani saki jikinsa ba. Abun kaɗan da bai kai ya kawo ba sai ya koma faɗa. Ga mamaki ta ga amsa tare da rungume ta, ta saki ajiyar zuciya game da hamdala a ranta. Ya dai na ganki haka a sanyaye, ko ba kya murna da zuwa na ba ne ba? Ya saki kafaɗunta ya soma tafiya da baya. Da hanzari ta riƙo hannun shi tana dariya farin ciki. Wace ce ni in guji prince ɗina? Barka da zuwa. Ta ja hannun shi suna murmushi har zuwa ɗakin Nasirin tana biye da su. Yasmin mace mai biyayya taimaka mishi ta gyara jikinsa ta sanya kayan shan iska. Sannan suka fito ta zuba mishi abinci ya ci. Ranar kam sun faranta wa juna, sai dai ko kusa zuwa yanzu baya jin daɗin mu'amala da kowace mace sai Baby. Yau ɗin ma tausayin matar tashi ya gani, ganin yadda ya jima bai kusance ta ba ne ba. Juma'a ƙarfe 5 na yamma. Baby ce ta tafe da cikin motarta, tuƙi take cikin ƙwarewa. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san tana cikin nishaɗi. Dawowarta kenan daga gonar Alhaji Ridwan. Alhaji Ridwan Naira, wanda kusan sati yayi yana magiya da roƙonta ikon akan ta zo gare shi. Sai a yau Baby ta ga damar amsa koken shi bayan ta jera satuttuka tana lashe kuɗaɗensa. Sai kai tsaye gidan Kebi ta nufa, duk da cewar ta san ba zai shigo Kano wannan satin ba gudun kaucewa zargin iyayensa da matarsa. Yau kam a gidansa take sha'awar kwana don ta san ko da ta koma ba za ta samu su Dalal a gida ba. Manal tana Kaduna yayin da Hibba da Dalal ke tare da mutanensu a gidajen shaƙatawarsu. Ta yi ta hon, sai dai mai gadi ya yi nisan kiwo. Wani mai gadin ne daga maƙwabta ya zo ya buɗe mata ta shiga. Ta fiddo 'yar Big Mama ɗinta da wayoyinta ta rufe motar ta shiga ciki. Ba ta da matsalar makullaye kasancewar tana da safiyar kowane makulli na gidan a wajenta, duk saboda matuƙar muƙamin da ta samu a wajen Kebi. Wanka kawai ta faɗa sakamakon gajiyar da ta kwaso. Daidai lokaci ya shigo layin, duk a zatonsa aminin nashi ya shigo. Kamar yadda ya sanar mashi a wayar cewa wataƙila ya shigo. Hon ya yi har sau uku, mai gadin har lokacin kai kusa. Wanda ya buɗe ƙyauren da farko shine dai ya ƙara zuwa. Haris ya sauke gilashi ya fito shi da hannu. Ya zo cike da ladabi ya kwashi gaisuwa. Haris ya amsa gami da tambayar, "Mai gidan yana nan?" Mai gadin ya dubi gidan kafin ya dube shi. "Eh to, ina ga dai yana nan don Hajiya bata jima da dawowa ba, ni na buɗe mata ƙofa."
Haris ya ɗauka ƙanwarsa ce Yasmin ce, ya ji daɗi domin ya kewarta, sun kwana biyu ba su haɗu ba, sai dai gaisuwa da waya. Ya jinjina kanshi. "Taimaka ka buɗe min mana." Da azama ya buɗe mishi ya shiga ciki ya yi fakin. Bayan ya fito ya tsura wa motar da bai san da zamanta a gidan ba ido. Cike da mamakin mallakan motar ya dubi gidan kafin kuma ya tunkari cikinsa. Fitowar kenan daga wanka tana shirin goge jikinta ta ji sallama a falon gidan. Farin ciki ya ƙaru, ashe daman zai zo gari shine bai sanar da ita ba duk da wayar da suka yi. Cikin sauri sauri ta nufi hanya ta fita. Tana fitowa falon wayan hakan ya tabbatar mata daga falon ƙasa ne, sai ta soma shakku akan anya kuwa Kebi ne, don bai taɓa tsayawa ƙasa ba sai ya ƙaraso falon sama. Haris jin ya yi sallama ba a amsa ba kawai ya tunkari falon sama yana faɗin, "Little, ina kika shiga ne?" Baby ta tsaya cak daga bakin matakalar kafin ta kai ga yunƙurin kaucewa har ya nufo benen. Ido huɗu suka yi da duk bata san ko waye ba, sai dai ɗan tsorata. A gefen Haris kuwa kallon ta yi tun daga ƙasa har sama, bai ƙara marmarin kallonta ba. A fusace ya juya kanshi yana mai ƙoƙarin korar shaiɗan daga zuciyarsa. Cikin kuskuren murya ya ce, "Who are you?" Cike da mamaki yanda gayin ya juya baya daga barin kallonta, Baby ta kalli jikinta, tawul ne ko cinyoyinta bai gama rufewa ba. Ita kam bata taɓa ganin namiji ɗaya ganta ba haka har ma ya iya juya mata baya ba sai a yau. "I said who are you? Me kike a gidan nan?" Ta razana matuƙan, tun da take wallahi ba a taɓa yi mata tsawa har irin haka ba a rayuwarta. Ta tsaya ƙyam tana dubansa, ba ta ko iya buɗe bakinta ba. Jin ta yi shiru ne ya sa shi juyawa a fusace ya ƙarasa wa hawa matakalar. Bai yi wata wata ba ya ɗaga hannu da niyyar maranta, sai lokacin ta iya ƙarfin halin riƙe hannun shi. Kallon juna suka yi da ido cikin ido, wani kwarjini yake mata wanda ya hana ta yin magana cikin tsiwa. Ta saki hannun shi ta kau da idanuwanta, fuskarta a ɗaure. Ganganci ne, ba a taɓa lafiya ta gaba ka kiyaye. Ta ja baya ta janye ƙafafuwanta daga matakalar zuwa sama. Ya zamana matakalar uku ce tsakaninsu. Ta tsuke baki kafin ta kaɗa idanuwa ta ƙara duban shi, har lokacin kallon ta yake. Sai dai cike yake da mamakin ƙarfin halinta ganin yadda ta iya riƙe hannun shi ga nufin dakatar da shi. Game da tambayar da kai, ka tambayi Kebi, ina ga shi ne ya fi cancanta da ka ba wannan amsar ko? To ƙarashe tana mai murmusawa, daga haka ta juya ta tafi. Haris na tsaye har sai da ta ɓace wa ganinsa, ransa idan ya yi dubu to ya ɓaci. Ashe har yanzu Kabir bai bar neman mata ba, ya rasa irin wannan akuyancin na Kebi. Menene amfanin auren nasa to? Tsananin tausayin Yasmin ya turnuƙe shi, sai dai ya rantse ba zai tafi ba ya bar tsinannar karuwar nan a gidanta na sunna ba, dole ta fita yanzu kuwa. Gama tunaninsa ke da wuya ya nufi hanyar da ta bi a fusace, sai dai kuma tunanin da ya yi na wataƙila a wannan lokaci tana shiryawa ne sanya tsayawa a falon gami da samun waje ya zauna. Layin wayar Kebi ya shiga ya nema. "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Cikakkiyar sallama da a yau ya fito daga bakin Kebi kenan wanda ya ƙara nuna tsantsar rashin gaskiyar tun dai a sanin Haris ya yi wa aminin nashi bai taɓa cika masa sallama ba haka tun suna ƙananu, sai idan yana cikin firgici. Dariya ta so kuɓucewa Ahmadu mai gadi, ya yi saurin toshe ta. Harara Kebi ya watsa mishi, da sauri ya sauke jakar ya fice. Haris ya amsa cike cike har Kebi ya iso ya zauna, kallon shi kawai yake cike da tsabar baƙin ciki. Tun kafin Kebi ya kai ga cewa komai ya tare shi. Ka bani mamaki Kebi, abin da ko da za a ce a tare ni a ce mun ba ka bar aikatawa ba, zan ce ƙarya yake. Karuwa fa Gidan da kake raya sunnar ma'aiki da sunan kana da aure. Ka gaya min wani irin jin daɗi ne a bibiyar ƙazamin matan nan da har yau ka kasa rusuna? Ya kake tsammanin su Daddy za su ɗauki wannan zancen? Haris ya dakata, kallo ɗaya za ka yi mishi ka gane yana cikin tsananin ɓacin rai. Wannan farin fatar tashi ta fuska ta canza launi zuwa ja, haka nan ƙwayar idonsa ya numfasa. A tura maganar iyayenmu, za ka ce wa mahaliccinka, me za ka ce wa mahaliccinka akan wannan ɗanyen aikin da kake yi na aikata zina? Ba ka tsoron mutuwa ta riske ka a wannan yanayin, Kabir? In na ce Ubangiji ya halatta mana auren mata huɗu, ina ce Ubangiji ya halatta mana auren mata huɗu. Idan har za mu yi adalci, why not ka nemi wata ka aura, tunda mace ɗaya ba za ta iya ishe kashe maka ƙishirwarka ba? Amma wannan ya yi muni mata ba alheri ba ce ba gare ka face halakarka. Kebi, wanda tsananin kunyar Haris ta mamaye shi, yana ganin tamkar Yasmin ce a gaban shi, ya rintsa ido kafin ya buɗe cikin sassanyen murya da rashin gaskiya. Haka dai na san ban kyauta ba, insha Allahu daga yau ba za ka ƙara kama ni da laifin makamancin wannan ba. Na amsa laifina, babu shakka ba kai ƙarya ba, duk abin da ka faɗa na aikata shi. Kai haƙuri don Allah, ka rufa min asiri a matsayinka na ɗan uwana kuma na aminina. It's okay, baka da matsala da ni Kabir, fata na ka gyara tsakaninka da Ubangijinka. Abu na gaba, yarinyar nan ta zo ta fice yanzu yanzu, please. Kai da ka ga yanayin fuskar Haris, ka san yana tsananin ƙyamarta. Kyakkyawar matashiyar budurwa, sai dai fa kyawun ɗan maciji ne. Shi kuwa Kebi miƙewa ya nufi sama gami da jin daɗin cewa Baby ba ta yi fushi ba, bata bar gidansa ba. Tana zaune ta ga mutum tsaye a kanta. Ganin Kebi ya sanya ta miƙewa tana murmushin jin daɗin ganin shi, bai ankara ba har ta kai ta rungume shi. Ƙamshin jikinta da taushin fatarta ya mantar da Kebi dukkan wasu nasihu da Haris ya yi. Sai ya ji sam ba zai iya rabuwa da Baby ba. Tun haɗuwarsa da Baby baya iya haɗa shimfiɗa da kowace 'yar bariki sai ita. Yasmin ma gudun kada ta kai ƙorafi ga iyayensu ya sanya yake mu'amala da ita. Ta ɗago ta sumbaci leɓensa har lokacin da murmushin ɗauki ya fatar ba. Bai san lokacin da shi ma ya sakar mata murmushi ba. Ta fidda earpiece daga kunnenta ta zuba mishi, ta ce mai "Welcome back." Ya riƙo hannunta cikin nashi salon kallon, ji yake a nan duniya ba shi da farin ciki sama da Baby. A shirye yake ya aure ta idan har hakan zai sa ya dawwama tare da ita ba ta haramtacciyar hanya ba da za a iya raba su. "Thank you baby, hankalina a tashe yake." Ta janye jikinta tana murmushi kafin ta nufi hanyar sauka ƙasa. "Ɗauko min handbag ɗina." "Kada ka damu, na fahimci matsalar." Ya yi mamakin yadda aka yi ta fahimce shi sosai har haka. Cikin jin daɗi ya shige ɗakin ya ɗauki har da makullin motarta. Haris da ke zaune yana jiran fitowarsu suka dubi juna. Ta sakar mashi murmushinta mai burgewa, sai dai ko kaɗan bata burge Haris ba. Ta zagaye ta bayan kujerar da yake daidai saitin kunnen shi ta furta, "Sai haɗuwa ta biyu." Daga haka ta yi gaba. Cikin takunta na jin isa. Mamaki ya sanya Haris binta da kallo, amma ta tabbata Baby tsohuwar 'yar bariki ce. Ya kau da kansa yana takaicin yadda mace kyakkyawa har haka ba ta ɓata wayonta. Son duniya ya sanya tana siyar da jikinta ga wanda ya isa ba wanda da wanda bai ma isa ba. Tunaninsa ya tsaya sa'ilin da abokin nashi ya taho da sauri ya riƙe da jaka da makullin mota. Ya zuba mashi ido yana duban ikon Allah. Kebi ya tsuke fuska. Mantuwa ta yi, bana so komai nata ya rage a gidana, domin na ga a yau na barta kenan. Shi dai Haris bai ce komai ba, fuskarsa a ɗaure. Kebi ya fita a fusace wanda zaka rantse zuciyarsa har zancensa har zuci ne. Ya yi ta hangen inda Baby ta shiga, horn ya ji ta juya ga ɗaya daga cikin motocinsa cikin ta yi hangen inda Baby ya yi hangen inda Baby horn ya ji ya juya ga ɗaya daga cikin motocinsa. Hantar cikinsa ta kaɗa, wannan ma fa wata matsalar ce, ta yaya za ta shiga motarsa? Ya dubi hanyar gidansa. Haris bai fito ba, ya yi gudu Gudu ya isa bakin motar, fuskar ta a ɗaure, kai ka rantse fuskarta a ɗaure, kai ka rantse bata taɓa dariya, sai ka rantse bata taɓa dariya ba. Ya dai mutumin, kana ina ne? Sai ringing huɗu Kebi ya ji, sai ya ɗaga. Ya dai mutumin, kana ina ne? Ka zo ka ɗauke ni a airport. Allah ya yi zuwa na bisa neman da abbana Alhaji Aliyu ke yi min akan harkokinmu. Haris ya rintsa ido cikin haushin Kebi, da ƙyar ya yi dannewa ya ce, ba na jin zan iya zuwa, ina gidan naka yanzu haka tare da matarka wacce ba mu da masaniyar sadda kuka ƙulla wa junanku aure, kana iya shigowa taxi ka zo ka same mu. Daga haka ya kashe wayar. Ɓangaren Kebi kuwa hankalinsa ne ya kai dubu. To fa ya gama tashi. Kada dai baby ce, ya salam, yanzu menene abun yi? Ya lulubi lambar baby ya danna kira. Ta kammala shiryawa cikin riga da wando gajere marasa nauyi. Ta kunna karan sigari ta soma zuƙa. Hankalinta kwance kafin ta sanya earpiece a kunnenta tana shirin danno waƙa ne kiran Kebi ya shigo wayarta. Murmushin ta saki kafin ta ɗaga a lokacin da ta ga nufi kafin ta kai da waje cewa wani abu Kebi ya soma magana. Baby, kina ina ne? Daidai lokacin ta fito falon, lokacin ɗaya suka dubi juna da shi. Ta ɗauke kanta ta nufi kicin. Ina gidanka, wani abu? Ta zaro ido har ya zaro ido, hantar cikinsa ta kaɗa. Baki ga wani baƙo ba ya zo ɗazu? Daidai lokacin da ta fito ɗauke da glass cup ta hanyar fridge. Gashi nan zaune, da alama bai san wace ce ni a gare ka ba ko? Kebi ya dafa goshi ya rasa abin da zai ɓullo, ashe gaban Haris take magana da shi. Look, he's my best friend. Please kada ki sanar mishi da komai dangane da relationship ɗinmu da ke. Kin fahimta? Gani a airport na iso Kano yanzu, zan zo gida. Jama'a, a nan za mu tsaya, ku ci gaba da bibiyar mu, za mu kawo muku shiri na gaba. Jama'a.